Yau dai kusan mako guda kenan da aka samu ɓullar wannan cuta a yankin ƙaramar hukumar Gwale, inda mutane kusan 19 suka kamu da cutar, wadda da farko aka alakanta da amfani da ruwan wata rijiya a makabartar Ɗandolo. Sai dai daga bisani an samu ɓullar wannan cuta a wasu yankunan Kano, lamarin da ya sauya tunani game da musabbabin cutar. Rahotannin da muka tattara dai sun nuna cewa an samu ɓullar wannan cuta a unguwar Warure da kuma Ɗandago a ƙaramar hukumar Gwale, sai kuma Kuyan Tasidi da Bubbugaji a ƙaramar hukumar Kumbotso, sai kuma unguwannin Rimin Kira da Durumin Iya da Ƙofar Mata da kuma unguwar Sagagi a ƙaramar hukumar Birni da kewaye. Haka ma an samu ɓullar wannan cuta a ƙaramar hukumar Bunkure, inda rahotanni suka ce cutar ta jikkata mutane sama da 60. Mafiya yawa waɗanda suka kamu da wannan cuta dai na zargin cewa sun kamu da ita ne bayan da suka sha lemu, wasu kuma kunun tsamiya, yayin da wasu kuma suka ce sun sha kunun kanwa da sauran abin sha ko kuma abin da aka sarrafa da wasu sinadarai. Asibitin lura da cutuka masu yaɗuwa, wato asibitin Zana da ke nan Kano, nan ne aka yi wa waɗanda suka kamu da wannan cuta sansani, kuma mun zanta da wasu daga ciki yayin da suke kan gadon asibiti.
Sunana Bashir, wanda aka fi sani da Mati Igu. Wallahi shekaran jiya ne dai na je daidai masallacin Juma'a na sarki. So akwai wani lemo da ake cewa dinja. Sai muka ɗauke shi mu biyu muka tafi. To ni sai na sha guda, shi ɗayan sai ya sha rabi rabi. Shi ya ɗan yi amma a gida ya samu sauƙi. Ni ne ni kuma abun har yanzu dai ina ta fitsarin jini da kuma jiki da amai da kuma jikina dai duk haka da sauransu.
Lemo na sha dinja a unguwarmu, ji ne ina ciwon ciki, ina jiri, ina amai.
Ni a makaranta na ji an fito break sai na siya na sha. Da na sha ban ji komai ba, sai da na zo gida kawai na ji jiri.
Baya ga waɗanda suka jikkata a dalilin wannan cuta, an kuma samu asarar rai, kamar yadda wannan bawan Allah da ya rasa ɗan uwansa ke bayyanawa.
Sunana Abdulshakur. Shi wani dan uwana da Allah ya masa rasuwa ƙanina ne. Ina zargin lemo ne, ya je wajen wani gida nan makotan mu, ya je ya kai musu ziyara haka, to sai suka dan yi masa tayin lemo sai ya sha. To da su ma sun shasha lemon dai da su sai aka ji labarin irin lalurar take faruwa. To su sai aka zo aka tafi da su asibiti. To shi ba a ma gane ba, sai daga baya yake cewa shi ma ya sha wannan lemon.
A nata ɓangaren, gwamnatin jihar Kano ta bakin kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya ce tuni gwamnati ta yi wa waɗanda suka kamu da wannan cuta gwaji ta kuma aika da shi birnin tarayya Abuja domin yin bincike a kai.
To kawa yanzu saboda muna ta bincike domin tabbatar da me ya kawo wannan matsala, ba mu da cikakken wani suna da muke kiran cutar, amma dai cuta ce da take da alaƙa da abin da aka sha ɗin, wato kamar food poisoning. Kuma mun ɗauki samfurin su kansu mutanen da ke ɗauke da wannan larura ta mu, kuma tuni mun tura laboratory ɗin da take Abuja domin a tantance a ga me ke ciki. Sannan kuma mun ɗauki samfuri na ruwan da ake ta baba a kai na wannan rijiya, shi ma domin a gwada tabbatar da ko yana ɗauke da wani abu, wani sinadari ko wata abu na cutarwa wanda zai iya kawo wannan matsala.
Kwamishinan ya kuma ce a asibitin Zana kaɗai zuwa yammacin ranar Asabar akwai waɗanda suka kamu da wannan cuta har mutane 35. A da haka ya kira ga al'ummar Kano da su ƙara kula kafin cin duk wasu kayan kwalam da makwalashe. A nata ɓangaren ma dai, hukumar kare haƙƙin masu saye da masu sayarwa ta jihar Kano ta bakin shugabanta Baffa Babba Ɗan Agundi, waɗanda suka shiga bin kwakwafi kan waɗancan sinadarai, ya ce kawo yanzu sun bankaɗo buhunhuna 387 na irin waɗannan gurɓatattun sinadarai waɗanda wa'adin amfani da su ya ƙare a garin Gandurwawa da ke ƙaramar hukumar Minjibir. Sannan tuni suka zarge wasu da ake zargi da hannu cikin hada-hadarsa. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.